Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kuwa fata alkhairi, fatan mun sadu lafiya. Kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da al'amuranmu na yau da kullum lafiya ƙalau. So ci gaba da ƙara wayar ma da mutane kai da shawarwari akan dangane da wannan platform na Five Billion Sales mai albarka. Shine muka ƙara kawo muku wani sabon bidiyo dangane da yadda ayyukansu yake da kuma ci gaban da ake samu dangane da abubuwan da kamfani yake yi. Yawwa, da kuma irin earning da ake a ciki. To za mu kawo wasu kaɗan daga ciki a taƙaice insha Allah. Yanzu kamar yadda kuke ganin display ɗin wannan kan waya nawa, shine account na wani bawan Allah ne da muke tare da shi, nake so in bidiyo a kai dangane da aiki ayyuka na Five Billion Sales. So shi wannan account, shi wannan mai account dai a taƙaice yau bai yi mining na yau ba, ko in ce bai yi advert ɗin shi na yau ba. Yawwa, bai yi advert ɗin shi na yau ba. Za mu fara akan advert ɗin shi don mu ɗan kawo muku wasu abubuwa masu amfani dangane da shi platform ɗin. So na farko dai gashi kamar ne bayani a bidiyo na na baya, na yi bidiyoyi daban-daban a baya akan Five Billion Sales. So kamar in ne bayani cewa kullum in ka shiga abin da za su fara kawo maka shine za ka ga wannan, a taƙaice za ka ga shi wannan green bar ɗin na saman, ba na ƙasa ba. Na ƙasa shine yake indicating, yake nuna maka cewa akwai wani sabon update da suka yi ko wani sanarwa da suke yi ko wani ci gaba da suka samu. Shi za ka danna gani sun ce gashi nan, sun ce "New news post", yawa, "View now". To wannan ba shi muke magana ba. A sama gashi nan wannan bar ɗin da yake sama, gashi ma sun yi bayani a ciki cewa, sun yi bayani akan shi cewa "Click here to validate your sale data now." So in kai clicking ɗin shi zai kawo ka kamar yadda nake magana ne magana baya, zai kawo ka kan dashboard ɗin, zai kawo ka kan ainihin dashboard na dialog box na shi validation. Sai ka danna wannan orange button ɗin na kan shi. In ka danna ka gama validating kan rana kamar ne bayani baya. So dan sai ka shiga na sama, shi ma na yi bayani da a baya, ga nan shi sa zan ɗan wuce shi da wuri-wuri haka kafin mu shiga can inda nake so in kai ku. So haka inda ya tsaya nan, ko da network ya yi failing ya kasa ya hana ka buɗe ga ainihin advert ɗin, kamar inda ya tsaya haka za ka iya danna back ɗinka kuma baya. Ka gama advert ɗinka na farko, ga ya sa ya mana ticking good na green kamar yadda bayani baya. Baran ɗan ƙara, gashi advert ɗinka na farko, ga advert ɗinka na biyu. Gashi kayi na farko, ga ya nuna ya yi ticking green a nan gurin. So sai advert ɗinka na biyu na ƙasa, gashi mun ƙara dannawa ya kai mu. Ko da ya gaya maka haka danna ba, ya riga ya yi kawai, ya riga ya tafi ya yi maka wannan advert na wannan kamfanin da suka sawo wanda suke so ka yi advert a kan shi. So sai ka danna, ka gama kenan. Kar mu manta kawai ne bayani baya, ba kullum abu ɗaya za su sawa, suna canjawa, saboda a cikin kamfanin da suke sawa don kai advert ɗin akwai wanda ma za ka iya ganin abin da ya dace da kai kai purchasing, za ka iya purchasing through wannan platform ɗin. Yau to yanzu muna kan dashboard ɗin shi wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah yana da 90 dala, 90.20 dala, saboda ya ɗan daɗe da fara don ya kai wata 3 yana a wannan advert ɗin. So ba shine earning ɗin shi ƙwaya ɗaya kawai ba, yana da wasu earnings da yake da su na ɓangaren referral ɗinsa wanda ya yi. Za mu duba mu gani, maybe akwai kuma in bai kira kowa, in bai gayyaci kowa ba, kaga sunan shi inactive member kenan. Amma in ya gayyaci ko da mutum ɗaya ne, to ya zama active member. Duk zan kai ku gurin za ku gani insha Allah. So wannan bawan Allah yana da 90 dala, 90 dala. Gashi ga inda suka sa masa ita, ga ta nan 90.20 dollar. So kullum always in kai sati ɗaya, in kai sati guda, wannan ina jin ya riga, amma in kai sati ɗaya kana aiki ko akwai buƙatuwan ka rinƙa danna wannan kana duba kai checking ka gani. Wannan sun ce "Click and prove your earning." So za ka rinƙa danna shi a duk bayan sati. In kai kwana kuma 7 kana yi, za ka danna shi don zai kai ka wani gurin. Mu danna ku gani. Zai kai mu gurin da suke bayani akan cewa kai baya ka yi approving ɗin earning ɗinka. Gashi ga earning ɗin shi guda nawa yana da earning. Kun ga duk na kwanakin da yake na duk sati satin, gashi an sassa mishi. Wannan ga date ɗin shi nan, 13 13 Sunday 3rd ko April, 13 Sunday 3rd April na ƙasan nan ko 2020. Wannan kuma yana cewa 14. Ga nan kowane sati, kowane kusan kwana Kusan week kai zan ce, duk kusan week haka za ku ga sun sa, duk week ne za su sa maka. Duk gashi nan approval da muka yi na week ne. Sai ka ja shi left haka, gashi nan kun ga duk mun yi approve. Duk wannan bawan Allah ya yi approving, kan gansu, ga nan, ga abin da suka ce approve, approve, ga wani ƙanan ƙasa ko. So in kai sama, ka kuma sama na ƙarshen week ɗinka, na last week ɗinka, in baka yi approve za ka gan shi a nan gurin sun sa maka dispute ko sa maka approve. Za su sa dispute a ƙasa kuma sa approve, sai ka ce approve, shikenan. Sai ka koma baya abunka, sai ka yi back, ka gama da matsalan gurin. Yawwa, sannan kuma sai magana na earning ɗin shi. To a kullum dama na bayani a baya cewa za su baka dala 1.6, 1.60 dala za su ba kullum, 1.60 dala. Sannan kuma wannan validation da muka yi na farko shine za su baka mene? Za su baka rabin dala, yawa, 0.5 za su baka na dala. So in kai referral, in kana da referral ko da kwa ɗaya, download down, direct level ɗinka, yawa, ma'ana first level naka, in kai referral na ko da mutum ɗaya, za su baka dala 100, za su sama dala 100. Wannan dala 100n ba sun ce ka cire ta yau ko gobe ne, a'a, za ka cire ta zuwa August. Sun ce zuwa August za ka cire earning da duk ka samu, za ka iya cirewa. Kuma daga nan sai wata ɗaya, duk bayan wata ɗaya mutum zai cire earning ɗin shi. To duk mutum ɗaya za su baka dala 100, duk mutum ɗaya za su baka dala 100. Amma an kai referral ɗin shi kuma yi aiki, ma'ana in bai iya saita account ba, ka saita mishi har yi aiki. Za mu bar zan bar me zan ce, zan bar WhatsApp number na akan dashboard na wannan abun nan insha Allah, akan dashboard na shi wannan screen namu da kuke kallo, don mutum, don ko da wanda yake da wani tambaya ko wani neman ƙarin sani, zai tuntuɓe ni a WhatsApp ɗina, insha Allah zan masa bayani dalla dalla. So a nan wajen inda aka sama, inda aka rubuta maka mene, back office ko. So a nan gurin zaka shiga, nan zaka shiga back office ɗinka. In ka shiga farko, sai ka danna wannan My Money Maker ɗin nan. Ka danna My Money Maker, zai kawo ka wannan page ɗin, "Welcome to Money Maker". Sai ka gangara ƙasa ka tafi, za ka wuce wannan all wa'annan orange rectangle method nan, za ka wuce su. In ka wuce su, za ka zo gashi kan KYC. Dama na bayani a baya cewa KYC ba dole bane ga wanda bai kai tara kuɗin da ya kai dala 2,000 ba, ba dole bane. So in kana kuɗin ka ƙasar dala 2,000 a wannan zuwa August, insha Allah za ka iya cirewa ba tare da KYC ba. Amma in ya wuce, to akwai bukatun sai ka KYC kafin ka iya cirewa. Ga wurin za ka setting payment method naka, withdraw any. In ka danna, in ka shiga set up, set up now, zai kai ka gurin da ka setting payment method naka. Akwai Nigerian naira, akwai bankunan mu na Najeriya, duk suna ciki. Za ka setting payment method naka. Shi ma zan kai ku kaɗan bayan ɗaya insha Allah. In wannan bidiyo ya bamu dama, za mu je gurin. In kuma bai bamu dama ba, za mu je ga bidiyo na gaba insha Allah, za mu kawo muku shi insha Allah. Sai yayan to sai commission, sai za mu commission earned. To kun ga abin ne bayani a can baya a cikin wannan bidiyo na a farko cewa ga commission earning, ga override earning ɗinka. So wannan commission earning na farkon nan da kuka gani, na yi sa arrow na farko akan shi. So shi abin da yake nufi shine wanda kawo da direct level ɗinka, na first level ɗinka, wanda kawo ya rijista da account ɗin kuma sannan shi ma ya gama setting profile ɗin shi ya fara aiki, za su samu ka dala 100. Amma dan ya rijista kawai bai fara aiki ba, ba za ka komai a gurin ba. Amma in ya rijista ya fara aiki, saboda haka in bai iya ba, kai ma ka taimaka mishi. In ka iya, in ma baka iya ba, ka tuntuɓe ni, zan koya maka yadda ake insha Allah. Kuma ana da bidiyo da na tura bizin in ka shiga YouTube ɗina, wannan YouTube namu channel ɗin, zaka ga bidiyon yana nan a ciki insha Allah, suna nan a ciki. So wannan bawan Allah yana da mutum biyu kenan wanda suka yi rijista da link ɗin shi, direct level ɗinsa kenan. Shi za ku ga $200 a gurin sun ba shi nashi ne. Sannan sai override, ma'ana na ƙasan ƙasan shi ko na ƙasan ƙasan wanda ya, ma'ana wanda ya amfani da link ɗin wanda ya amfani da link ɗin shi har zuwa 16 level, har zuwa mutum 16 a can ƙasa a direct. Kamar misali wani ya ɗauki link na ya amfani da shi, to shi wanda ya amfani da link na ɗin, wani kuma ya ɗauki link ɗin shi ma ya amfani da shi, sai shi wanda ya amfani da link ɗina shi ma wani ya ɗauka ya amfani da link ɗin shi. To haka a jere har 16, kowanne za ka iya samun dala 5 a kan shi, dala 5 kowanne za ka samu dala 5. To kun ga wannan mutum ya nuna cewa mutum kamar 14 kenan sun yi amfani da link ɗin shi, mutum 14. Yes, mutum 14 sun yi amfani da link ɗin shi kenan, dala biyar biyar biyar. Ina ganin in ban mistake ɗin ƙirga ba, zai zama mutum 14 kenan. Yawwa, Dala 70 a ka ya wuce, zai iya wuce haka. Kaga dukkan duk dala 10 dai mutum biyu. Yes, haka yake, mutum 14 insha Allah. Mutum 14 zai zama haka. So sai na ƙasa, income. Income from mene? From my data. Income from my data, abin da yake nufi a nan shine abin da kai, aikin da kai, kamar nan ku a sama ce nun yayi aiki na 90.20 dala. To aikin da kai da hannunka shine suka sa maka a wannan gurin suka sa maka 90 dala, gashi nan. Gashi inda suka 90 dala. Sannan sai gurin da suka sa 37 dala, shi kuma aikin da kai na B bonus nan, B bonus da muka danna na farkon nan dan ce za su baka rabin dala, rabin dala a kullum. Kun ga wannan shi aikin yana nuna cewa ya yi aiki na kwana wajen kusan daidai da abin da ya kamar na watan wata 3, shine ba shi 30 dala 37, dala 37. Kaga in ka aka haɗa da wannan dala 90, kaga yana dala 127 kenan. To wannan kenan. So za muka koma kuma sai mu fita akan wannan shi inda yadda kawo kuɗin nan. Sai na biyu, button na biyu, gashi abin da inda suka ce my affiliate back office. So in muka shiga shi kuma za ku ji bayanin da suka yi akan dangane da gurin. Wannan gurin abin da yake nufi shine in ka shige shi zai nuno maka ainihin dashboard ɗinka na a level ɗin da kake a kai, kai kankin kanka level ɗin da kake a kai. Yawwa, akwai wasu level guda daga 1 zuwa 7 da suke da shi, suna da mukamai ɗaya bayan ɗaya. To kai yanzu ka kana mukami na biyu ne, mukami na biyu. Yawwa, kana starter kenan. Na farko, mukami na farko sunan shi wannan, so mukami na farko sunan shi ba shine yake starter ba, shine beginner. Zai shine suke cewa ma beginner. Na biyu kuma starter. To yanzu kana kan mukami na starter kenan. Yawwa, ina fatan insha Allah ban manta, in ban manta ba hakan yake. So yanzu ka wannan bawan Allah mai suna Gambo ko wanda yake da link ɗinsa Gambo MS. Yanzu duk wanda yake so ya rijista da 5 Billion Sales zai iya amfani da wannan link ɗin. In ya ɗauki link ɗin 5 Billion Sales ya shiga zai rijista, za su tambaye shi referral link. To in ya ɗau wannan Gambo MS 10 nan zai iya mai amfani lafiya lau, zai ci gaba, zai ma'ana zai rijistan shi lafiya lau a matsayin wannan Gambo shi ya kawo shi. Yawwa, amma in ka ce ba za ka sa kowa ba zai yiwu don ba za su baka damar rijista ba. Sannan shi kuma Gambo, ma'ana shi wannan Gambo MS 10 ɗin nan, ga wacce ta kawo shi can a sama, ga nan sponsored by Aina'u 1401. Yawwa, ita kawo shi. Yawwa, wannan shine abin da suke nufi da wannan page da muka shiga. Zai nuna maka, zai baka detail akan iya level da kake da shi, iya level da kake da shi, mutanen da kake da shi a ƙasan ka, sannan kuma wani level ka taka kai kuma. A cikin inda zaka iya ganewa shine yanzu a nan akwai gurin da suka sa, akwai gurin da suka rubuta sponsor now, sai na ƙasan suka ce my status. So sponsor now ɗin nan shi za mu shiga yanzu. In kai ka yi rijista da 5 Billion Sales ka rasa ya za a yi ka nemi link ɗinka wanda za ka tura ma wani ya aiki da shi, to a nan za ka same shi. Nan za ka shigo, in ka shigo nan direct ka gangara ƙasa kaɗan, ga link ɗinka nan. Ga shi nan gurin da suka sa copy link. Kana copy ɗin shi za ka kai shi through WhatsApp, za ka tura Facebook ne, a'a za ka tura ta message ne, duk inda za ka tura dai ga nan za ka copy ɗin shi ka tura. Yawwa, shine link ɗinka. Ga kuma QR code ɗinka, za ka iya scanning direct. Mutum zai iya scanning ya shiga kan dashboard ɗin shi wanda yake so ya register da link ɗinka, zai scanning direct. Yawwa, to abin da nan yake bayanin da suke a nan kenan. Sannan za mu koma wajen, aha, sorry, sai kuma back. Mun koma back zai koma da mu kan inda muka baro. Yawwa, nan gurin da suka sa my status, sai ka hau kan my status. In ka hau kan my status, to gashi muna cikin wannan bidiyo namu ana kiran sallah, amma insha Allah za mu yi gaggawa mu ɗan ƙarasa shi kafin mu shiga insha Allah. So ka dawo kan my status. In ka zo kan my status ɗinka za ga still za ga sponsor ɗinka dai abun kamar na gaya muku a baya. Sannan za ga affiliate link ɗinka, username ɗinka ma'ana. So anan Shi abin da ke nufi da wannan, suke nufi da wannan shine in ka shigo nan gurin za ga inactive, za ga kuma active. Me inactive yake nufi a nan shine, inactive shine wanda ka kawo gashi, wanda kawo gashi bai kawo koda mutum ɗaya ba. Wanda ka kawo bai kawo koda mutum ɗaya ba. Yau bai kawo koda mutum ɗaya ba a ciki a level ɗinsa, shine ya zama inactive. Duk wanda bai kawo ko mutum ɗaya ba inactive ne, amma ba zai hana aikin shi kuma a bashi kuɗinsa. Yawwa, amma yana matsayin inactive. Wanda ko ka jawo shi ya aiki, sunan shi active. Ga nan shi ne yake ɓangaren dama, ka gani, active has sponsor one order. Wannan active ya yi sponsor ɗin wasu, ma'ana orders. So abin da suke nufi a gurin kenan. Sannan sai ga wannan dukkanin links ne wanda duk wanda kana zai je baka wani cikakken bayani akan abin da ke so ka sani. Daga ɗaya ɗin nan zuwa wajen guda 13. Na farko bayan sun ce view profile, edit profile, change email address, manage username, change password, etc. Ga sanan da sauransu. To duk kowanne abin da kake so ka samu bayani a kansa, su wannan 5 Billion Sales ba su rage komai ba. Wannan bayanin da muke mana ƙara warware mutane ne kawai, amma in ka rijista da 5 Billion Sales, matuƙar za ka iya fahimtar English da suka rubuta a ciki, to insha Allah baka da buƙatar sai ma ka tambayi wani akan wani abu. Komai sun zuba shi a ciki. Yawwa, wannan cikakken bayani ne, iya nan kawai cikakken bayani ne mai yawan gaske. Kowanne za ka iya shiga ga me kake so ka sani, in za ka edit wani abu ne, in za ka ƙari ne ko za ka rage da sauransu, duk gashi nan a cikin nan za ka iya samu insha Allah. Yawwa, to sai mu koma baya. Sai mun koma baya. Yanzu abin da ne muku bayani baya gashi mun dawo kai ko. So in ka ƙara kuma za ka kuma my money sama kenan, na sama. Ko in ce mu shiga na ƙarshen ƙasan nan tukuna mu ga me za mu samu a ciki. Shi kuma gashi kamar da suka ce my data, my sale data da back office. So sai mu shi za mu shige shi. Mun shiga my sale data back office. My sale data back office, abin da yake gaya mana a nan shine, shi ma ga yana kawo maka status da username ɗinka da sauransu. A farko gashin sun ce my data profile number one kenan, view and or edit, view or edit data profile. Za ka iya zuwa kai ƙari ko ka rage akan abubuwan da ka zuba ɗin nan. Yau detail ɗinka da ka zuba a kai, bara mu ɗan shiga ku gani detail ɗinka da ka zuba na baya kafin ka gama rijista. To in akwai wani abu da kake neman gyara ko mistake ko ƙari da sauransu, gashi nan za ka iya bi ko ka kuma ka gyara. Ba kamar wani platform wanda za su ce maka ai in ka riga ka tura ya tafi kenan. Su wa'annan suna za su iya baka dama ka yi editing, ka gyara kuma da komai in ka samu matsala na wani abu da kake so ka gyara. Sannan sai update. Yau update na wannan wajen da suka ce update. Yau update browser extension. So shi kuma akwai browser extension wanda muka yi aiki shi baya, gashi nan Kiwi browser, wannan muka ɗauke shi muka sa shi. To in kana so ka yi wani updating akan gurin ko kuma ka ko za ka koma not yau shi 5 Billion sai za ka koma aiki da kwamfuta. So za ka iya canjawa ka fita ka koma ga su ɗaya daga cikin biyun wannan, saboda shi system yana aiki da Chrome ne ko Firefox taban in za ka aiki da system. Amma in za ka yi aiki da Android shine za ka shiga ta Firefox. To za ka koma da aikinka na 5 Billion Sales kan system, za ka shigo nan gurin. In ka shigo shine za ka koma kai updating browser ka ta koma na system, amma akan system kenan. Yawwa, da sauransu ga yanan daidai abin da ke ga wasu abubuwa ƙasar nan kuma ga bayani akan frequently asked question ɗinsu, suna da shi da yawan gaske. Shi ma duk abin da ke buƙata ka shigo nan za ka yi tambayoyin da ke so su baka amsa gwargwado insha Allah, ko in ce su baka amsa in detail insha Allah. Ga shi duk wannan tambayoyi ne, ga shi duk abin da ke so ka sani za ka bi ɗaya bayan ɗaya under wannan box ɗin da muka shiga. Ga my data cell dukka ga su nan, duk za ka samu bayanan ka dan ɗaya bayan ɗaya wanda za ka iya aikinka akan 5 Billion Sales ba tare da matsala ba insha Allah. So ina ganin kamar hankali na ya ɗan rabu, zan bari mu cutting bidiyo ɗin nan a nan don mu je masallaci mu dawo.